To ga takaitattun labaran tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Wata babbar kotun Kano mai namba 4 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman Malam Na Abba ta bayar da umarnin hana gwamnatin tarayya yin ginin titin jirgin ƙasa a filayen mutane da ke layin Wuyan ta Inna da ke jihar Kano. Mai shari'a Usman Malam Na Abba ya bayar da wannan umarnin ne a yau Alhamis da yake zanta da manema labarai bayan kammala zaman kotun. Lauyan waɗanda suka shigar da ƙara, Barista Umar Usman Ɗan Bintu, ya bayyana cewa addu'ar da al'umma suka yi ne hakan ne ya hana zagon ƙasa a cikin shari'ar da kuma ƙin kafa titin jirgin ƙasan har sai an gama saurarar shari'ar. Waɗanda dai ake tuhuma sun haɗar da Ma'aikatar Sufuri ta Tarayya da Ma'aikatar Ayyuka da Gidaje ta Tarayya da Babban Hafsin Sojin Najeriya da Sufeto Janar ɗin 'Yan Sanda da Daraktan Hukumar Tsaron Farin Kaya da Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano, sai jami'an Civil Defense, sai kuma wani babban ɗan kasuwa da yake gabatar da kwangilar. Kotun ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa 18 ga watan Nuwambar 2023. To a nan kuma an gaza samun daidaito tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da wakilan gwamnatin tarayya akan matsalar tsadar rayuwa da ƙarin farashin man fetur ya haifa a Najeriya. An samu ganawa tsakanin ƙungiyoyin da wakilan gwamnatin tarayya a ofishin sakataren gwamnatin tarayya a yau Alhamis. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris a ƙarshen taron ya shaida wa manema labarai cewa taron alama ce da ke nuna yadda gwamnati ta mayar da hankali wajen tattaunawa da 'yan ƙwadago akan batun tsadar rayuwa da ake fuskanta a Najeriya. Sai dai kuma ministan bai faɗi abin da aka tattauna a wajen taron ba, yana mai cewa tattaunawar babbar tattaunawa ce wacce ba za a iya samun matsaya a zama ɗaya ba. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na wannan lokaci, amma an jima kaɗan muna tafe da cikakkunsu. Amma kafin nan za ku iya kasancewa da mu a shafinmu na www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da ma TikTok, ko kuma a shafinmu na YouTube Inda Ranka TV. Sunana Kabiru Basiru Fulatan nake cewa mu huta lafiya.